Ɗan mace, littafi na 17. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin ɗan mace, littafi na 17. A littafin da ya gabata, littafi na 16, mun dakata ne daidai inda dariya sosai Jani ta yi ta sa mata har da ma kyakyatawa. Sanda ma ta ga Taniya ta ji haushi, sannan ta dakata tana dafa kafaɗarta. Cikin rarrashi ta ce, "Sure dear, zai so ki kuma, because ke ma baya ba baya ba, but kin makara dear." Taniya ta washe baki tana kallon Jenny with her blue eyes, ta ce, "Oh, thank you dear, let go." Shiru ta yi saurin yi tana haɗe rai tana kallon Jenny ta ce, "Jenny, me kike son cewa ne?" Jenny ta yi ajiyan zuciya tana lumshe idanuwa da buɗewa, ta dafa shoulder ɗin Taniya ta ce, "Dear, ba fa wani abu ba ne nake nufi, kawai dai na ce kin makara ne." A littafin da ya gabata ta wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Taniya ta sake haɗe rai tana taune lips ɗinta. Jenny ta sake lumshe idanuwa ta fesar da iska mai ɗumi. Za ta sake yin magana, Taniya ta fisge jikinta ta wuce da sauri za ta fita. To kamar yadda kuka ji a inda muka dakata, to yanzu ina kokonto, amma dai za mu sake ɗaurawa kawai kai tsaye tunda na manta. Taniya ta sake haɗe rai tana taunar lips ɗinta. Jenny ta sake lumshe idanuwa ta fesar da iska mai ɗumi. Za ta sake yin magana, Taniya ta fisge jikinta ta wuce da sauri za ta fita. Jenny ta fara kiranta tana cewa ta dawo ta ji abin da za ta faɗa, ba ta tsaya ba bare ma ta dawo. Da sauri ita kanta Jenny ta ajiye abin da ta ɗauko ta bi bayan Taniya da ɗan gudu-gudu, duk da tana saman heel shoe na dogon takalmin sunnan. A hankali Lolin da ta bi su da kallo ta juyo tana kallon Nusra, hakanan ta ji jikinta ya yi mata wani iri, she feels not comfortable. Ta kama hannuwan Nusra da sauri tana jin kanta na sarawa, ta lumshe idanuwa tana faɗin, "Baby, let go home." Nusra ta yi saurin riko ta da hannuwa biyu ganin yanayin da take ciki, ta fara tambaya, "Aunty, are you alright?" Ta girgiza mata kai ta ɗago kanta tana buɗe lumtsatsun idanuwanta. Yadda ta yi wani iri lokaci guda ya sa hankalin Nusran ya fara ƙoƙarin tashi. Da sauri ta ce, "Mu tafi ko?" Suka kamo hanyar fitowa, sun tsaya sun biya charge abin da suka siya kafin nan suka fita. Nusra ta riƙe hannuwanta tana mata sannu, ta girgiza mata kai a hankali ta ce, "Thank you, Angel." Suna fitowa ke daga Ali sunan wurin da cap suka tsayar da Nusra, ta faɗa masa inda zai kai su. Oke, mai taxi suka tsaida, ta faɗa musu, suka faɗa masa inda zai kai su. Ya ce su shiga, tana riƙe da hannun Loli har ma lokacin ta ce, "Aunty, mu je, mu je ko?" Ta buɗe mata mota tana ƙoƙarin taimaka mata ta shiga, kamar an ce ta ɗaga kai. Ta hango shi tsaye yana amsa waya, wani muguwar faɗuwar gaban ta yayi da sauri suka haɗa ido. Yadda ta san shi haka nan dai yake har yanzu, babu abun da ya canza, yana nan da kyawunsa, ɗan gayu da shi first class. Saurin ɗauke kanta ta yi daga kallonsa, ta rumtse idanuwa tana karanto addu'o'i. Da sauri ta zauna tana juya kanta daga side ɗin. Nusra ta shigo ta zauna ta rufe motar, ta yi shiru, hawaye suna bin fuskarta. Nusra ta juya tana kallon yadda jikinta ke tsuma da yadda ta rirriƙe ta. Ita dai duk ta bi ta shiga tunani abun da ya tada mata hankali. Da sauri ta ce ma direban ya ja su tafi. Baturen ne ya amsa sannan ya fara ƙoƙarin tada mota. Da waya a kunnensa, tun da suka haɗa ido da ita ya kasa ci gaba da magana. Suka wuce ta gaban shi har suka tsaya bakin apartment ɗinsu, jikinta bai daina kyarma ba. Nusran ta riko ta suka wuce ciki baya ta sallami mai mashin ɗin. A'a, mai taxi ɗin, cab ɗin. Ni ban san menene cab ɗin ba ma. Suka shiga cikin falo tana riƙe da ita, tana ganin Anni da sauri ta saki Nusran ta faɗa jikinta tana fashewa da kuka mai tsanani. Hankalin Anni a tashe ta kalli Nusra, ta kalle ta, ta riƙo ta da sauri za ta yi magana akan za ta danna doorbell. Annin ta kalli Nusra ta juya ta kalli entrance ta ce, "Daughter, duba ki gani waye." Ta gyaɗa kai a hankali ta wuce, jikinta a sanye, idanuwanta suna tara ƙwalla. Annin ta sake riƙo ta sosai a hankali ta ce, "Wai menene yake faruwa? Ki sanar da ni abun da ya tada miki hankali. Wani abu ya faru da kuka fita ne? Na san lafiya ƙalau kuka fita, yanzu kuma kin dawo min kina kuka. Wani ne ya miki wani abu a can ɗin?" Kuka take sosai, hawaye wani na bin wani, duka ta kasa magana. Nusran ta yi saurin buɗe entrance ɗin, ba ta tsaya duba waye ba, ta dawo ta zauna ƙasa tana kallonta. Anni ta waiwayo kanta cikin damuwa ta ce, "Daughter, faɗa min menene ya faru da kuka fita?" Ta gyaɗa kai a hankali ta faɗa wa Anni komai da ta sani. Annin ta kalli Loli bata gane kan zancen ba, ta ce, "Yanzu ba za ki yi shiru ki faɗa min abun da ya tada miki hankali ba?" Tana shishshekan kuka bata yadda ta ɗago ba ta ce, "Big sister, I saw him with my eye." Anni ta zaro ido ta ce, "Shiwa?"
Daidai lokacin yana shigowa cikin falon ta furta, "Rafik." Wani irin mummunar tashin hankali ne ya ziyarci Anni, bakinta a buɗe da mugun mamaki ta maimaita, "Rafik, kika gani?" Ta gyaɗa kai tana ci gaba da kuka. Tsaki Annin ta yi mai rai da lafiya cikin hayaniya ta ce, "Shi ne ma don kin gan shi ma kika tashi hankalinki haka? Ya san ki ne?" Ta girgiza kai, still dai Anni ta sake jan tsaki ta ce, "Shirme kawai. To ko ganin ki yayi, ina ruwanki da shi?" Ta ɗago idanuwanta da suka fara canzawa ta ce, "Amma Adda, ya gan mu fa shi ma. Ni dai ina jin tsoro. Da ya gan ku sai aka yi yaya kenan? Ko kuma ma ya nuna miki ma ya damu da ke ne?" Ta ce, "A'a." Anni ta taɓe baki ta ce, "Tun da dai ya nuna ma bai san ma da zaman mu ba. Ke menene ma naki na damuwa? Ko ma menene ma ya faru a baya? Kaddara ta riga da ta haɗa mu da shi. Ya kamata ma zuwa yanzu ki cire komai a ranki, ki rayuwarki kamar kowa. Ubangiji ya tsara faruwar komai, saboda haka ma bana so kina sa wani tunani a cikin ranki. Ko dan ma gudun ma komawa cikin halin damuwa da kika faɗa shekarun baya da suka gabata, kin ji ko?" Ta yi ajiyan zuciya a hankali tana goge hawayenta. Ta kalli Nusra da ta takure a guri guda, idanuwanta sun yi raurau, tana shirin yin kuka, ta zuba mata idanuwa. Annin ta juya kaɗan tana kallon abun da take kallo, ta gama idanuwanta akan Nusra. Tana kallonta ta gama yadda ta yi da fuskarta. Ta yi ajiyan zuciya haɗe da tsaki ta ce, "Ke ma kukan zaki yi? Na ce ke ma kukan zaki ne, madam?" Ta yi saurin kallon Anni tana girgiza kai a hankali. Annin ta harare ta ce, "Ki yi min kuka yanzu nan na haɗa ku duka ne maganin ku." Ta ƙarasa magana tana hararan su. Nusran ta yi ajiyar zuciya kawai bata ce komai ba. Sai lokacin ma ta tuna an yi knocking kuma ta buɗe. A hankali ta waiwaya, suka yi ido biyu da shi tsaye yake a guri ɗaya. Alaman da ke kan fuskarsa suka tabbatar mata ya gama jin komai da suka tattauna. Da sauri Nusran ta miƙe tsaye. Saurin wucewa ta yi ta nufi hanyar bedroom, ransa a matuƙar ɓace yake kallon su duka ba tare da ya ce komai ba. Ya wuce hanyar bedroom ɗinsa. Anni ta juya, irin jin tafiya ko sallama ma bai yi musu ba. Ta gan shi yana wucewa an ba shi da niyyar ma ya kula su. Ta girgiza kai ta ce, "Mr. Man, come here." Har ya kusa entrance ya tsaya, sai da ya ɗauki lokaci kafin nan ya waiwaya a hankali yana sake haɗe rai ya dawo inda suke. Ya zauna kaɗan saman armchair ba tare da ya yi magana ba. Annin ta kalle shi sosai tana haɗe rai ta ce, "Me ma aka yi maka ne kake wani cunkushe ma mutane fuska?" Ya yi saurin ɗagowa suka haɗa ido da Nusra da ta fito, ta yi saurin kawar da kanta ta wuce. Yana sake haɗe rai ya ce, "Nothing." A can ƙarshen makoshinsa kuwa Anni ta kalle shi sosai ta ce, "Really?" Ya ɗago kai kaɗan yana maraicewa ya ce, "Anni, babu komai fa, kawai dai stress ne." Ta taɓe baki ta ce, "Na ji, amma ai baka yi sallama ba da zaka shigo." Ya sake ɗagowa yana kallon mahaifiyarsa, ya ga mata kwantar da bayanta, idanuwanta a lumshe. Ya kalli Anni da wani irin yanayi a fuskarsa kasa kasa ya yi sallama, sannan ya ce, "Anni, what's wrong?" Ta kalle shi sosai ta ce, "Ni ma dai ban san menene yake damun ba, amma ko ma menene na san ma baya rasa nasaba da mahaifin." Bata ƙarasa ba yi mata wani irin zabura ya miƙe tsaye yana toshe kunnuwansa. An ta kalle shi za ta yi magana, ta ga yanayinsa ya sake sauyawa, idanuwansa har sun koma wasu kala. A fusace kafin ta yi magana tuni ya bar mata wajen. "Habibi," Anni ta yi calling him out, not looking back and standing where he was the sai take kiransa. Still dai bai ma motsa ba daga inda yake, ya juya ta ce, "Come back, let's talk." Kasa juyawa yayi yana tsaye a gurin har ma ta maimaita ya fi haƙirga bai zo ba. Da ya ji dai ba ma zai iya jurewa ba cewa ya, "I'm sorry Annie, but bana tunanin yanzu zan iya jurewa mu yi wannan magana." Ta jinjina kai a hankali cikin damuwa da ta fahimci ma yanayin da yake ciki kawai da sauri ta ce, "Okay." Yana jin ta ce haka ya wuce da sauri, yana shiga waistcoat ɗin shi kawai ya fara unbuttoning kamar ma ta yi masa laifi, ya cire cillar da ita saman wani ƙaramin kujera. Yana sauke wasu irin ajiyan zuciya, waist ɗinsa ya riƙe da hannaye guda biyu yana furzar da wani irin zazzafar iska. After some minute ya gyaɗa kai ya yi licking lips ɗin shi tunawa da kalmar da Annin ta kusa faɗa. Ya ji haushi ya zare stocking ɗin sa ya yi unbuttoning ɗin long sleeve ɗin da ke jikinsa, wato riga. Wani irin zafi yake ji tun daga cikin ɓargonsa har cikin ƙashinsa har ko'ina. Sai da ya tabbatar ya rage kayan jikinsa ya zauna daga shi sai ƙananan kaya saman bed yana hargitsa kan shi gaba ɗaya. Ya ɗauki lokaci a haka yana tunani dan ya kwantar da bayansa a saman gado yana lumshe idanuwansa. Jin zuciyarsa yake ta yi masa wani iri saboda ɓacin rai. Jikinsa banda wucin zafi da zazzaɓi babu abin da yake ji.
Hannunsa ya ɗora a saman tsakiyan kayansa ya dafe. "Me yasa, me yasa zaki gan shi yanzu?" Ya furta a ƙasan makoshi a zafafe. Bude ƙofa aka yi, hankali bai ma tashi ba har sai da ta ƙaraso cikin ɗaki. Yanayin da ta gan shi a ciki yasa ta yi saurin juyawa masa baya. A rikice ta ce, "Wai kai, zo." Tana faɗa bata jira ya amsa ba ta fara tafiya za ta fita. Bai tashi ba har a lokacin idanuwansa a lumshe. Ya ji alama da ta buɗe ƙofa za ta fita, kuma ya tabbatar da cewa ta kira shi. Idan har ba kunnuwansa sun masa ƙarya ba, ya ji wai ya zo. Tana faɗa bata jira ya amsa ba ta fara tafiya za ta fita. Bai tashi ba har a lokacin idanuwansa a lumshe. Ya ji alama dai ta buɗe ƙofa za ta fita. Ya ɗago a hankali yana faɗin, "Come." Ta tsaya cak a inda take bata juya ba. Ya tashi ya zauna sosai, ya maida hannayensa baya ya dafe su a saman bed. Chest ɗinsa kuma ya ɗago yana kallon yadda take kame-kame. Ya ja siririn tsaki ce, "Ba da ke nake ba, kika juya min baya?" Ta kasa juyowa ta kalle shi. Ya miƙe a hankali ya fara tafiya yana rangaji kamar ma ya sha wani abu. Har ya tsaya a bayanta bata sani ba sai da ma yi magana. Ta juyo a razane ta gan shi tsaye dab da ita. Ta yi sauri rufe idanuwanta za ta yi magana ya riga ta. "Ba kya ji ko?" Ta girgiza masa kai. Ya ce, "Menene ya hana ki yin magana?" Ta fara in'ina a masifa. Ya ce, "Speak well. I don't want to any of your in'ina." A tsorace ta ce, "To ka sa riga." Sai lokacin ya kalli jikinsa daga shi sai knickers. Ya yi tsaki ya juya mata baya da sauri ya ce, "Who is calling me?" Hmm? Da sauri idanuwanta a ƙasa ta ce, "Anni." Idanuwanta a ƙasa ta ce, "Anni." Ya taɓe baki ya ce, "Je ki, gani nan zuwa." Ta fita da sauri, ko tsayawa ma ta ji ma abun da zai sake cewa ma bata yi ba. Yana jin ta ta rufe masa ƙofa, ya maza ya faɗa bathroom. Wanka ya fara yi, ya ɗauro alwalar magariba. Yana fitowa ya gyara sumar kanshi, ya shafe jikin shi da mayukansa, sannan ya saka long sleeve, ya kawo wani woolman slippers sweater mai V-neck shi ma ya ɗaura a kai. Yanayin sanyi ya ɗora a sama ya kamo hanyar fitowa. Yana kallon sanda motarsu ta bar gurin but ya kasa motsawa. Almost 30 minutes ya ɗiba a gurin yana tunanin anya ita ce ko kuwa mai kama da ita. Kai, ya ban tsaya ba ne na ci gaba. Yana kallon sanda motarsu ta bar gurin but ya kasa motsawa. Almost mintuna 30 ya ɗiba a gurin yana tunanin anya ita ce ko kuwa mai kama da ita ne ya gani. Wata zuciyar ta yi saurin faɗa masa wannan fa ba kama ba ne kawai, ita ce da gaske. Saurin katse tunanin nasa ya juya ya fara bin inda suka yi da kallo. But ko alamar su ma bai gani ba. Da sauri ya juya ya nufi inda direban nasa yake. Tun kafin ma ya karasa, cikin hayaniya da wannan tsadaddan turancin nashi ya ce, "Hi, ta da mota mu je." A rikice baturin ya juya ya yi tunanin ko wani abu ne ma ke shirin faruwa a eriyan suke wurin. Ya buɗe masa mota, Rafik na shigewa ya rufe, ya yi saurin faɗawa shi ma ya tada mota ya juya ya ɗauki hanyar da za ta mayar da su gida da mugun gudu. Rafik da ke zaune a baya ya zuba idanuwansa akan wayarsa yana kallo da tunani mai zurfi, not knowing where the way were going, sai ma suka shiga carport driving. Ya gyara parking ya fita, ya buɗe masa ya ji yana faɗa masa sun iso. Ya ɗago dai zai yi magana ya gansu a cikin mansion. A fusace bakinsa har wani irin kyarma yake, ya taune bakinsa yana wani matse goshin shi. Yana ɗagowa ya kwashe shi da wani irin gigitaccen mari. Cikin hayaniya ya ce, "Nan ne na ce mu zo? Nan ne na ce ka kawo ni?" Baturin yana dafe da chest ɗin shi ya furta, "Sorry sir." Cikin hayaniya Rafiq ya ce, "Ka ci ubanka da sorry ɗin." Duka mai saba ɗin da ke harabar mansion ɗin suka fara sauke kawunan su ƙasa because sun san masifarsa babu wanda ma ba za ta shafa ba, musamman ma idan ya ga wani yana kallon sa. A zafafe ya koma mota cikin masifa ya ce, "Bring me back to where you ka ɗauko ni. Quickly." Saurin faɗawa motan direban yayi ya ja a 300 da 800. Guard ɗinsa suka nufo su suka bi bayan su da mugun mugun gudu suka ɗauki hanyar komawa 9 Albert Street. A bakin store na Ali Jerich suka yi parking. Tun kafin motar ta gama tsayawa Rafiq ɗin ya fice daga ya fara dube-dube. Guard ɗinsa suka dafa masa baya, su ma suna ta taya shi duba. Ba su ma san ma menene actual abin da ma ya kawo su ba, amma dai sai kame-kame suke. Ya koma daidai inda ya tsaya ɗazun yana dubawa, ya ga dai babu alaman su. A hankali ya lumshe idanuwa yana juya kanshi kaɗan-kaɗan. Clark ya matso kusa da shi ya ce, "Sir." Da sauri ya buɗe rinannun idanuwansa ya watsa masa wani irin kallo. A masifa ya ce, "Wa ya kira ka ka zo?" Clark yana raba ido ya ce, "Sorry sir." A masifa Rafiq ya ce, Kai ka ba ma kanka haƙuri. Ya juya ya ci gaba da dubawa. Almost dai awa ya ɗauka yana dubawa, yana ta dube-dube inda zai ganta, but shiru. Tun daga kan motocin da ke fake a gefe har waɗanda ma suke wucewa, amma komai mai kama da ita ma bai ƙara gani ba ballantana. Again Clark dai bai yadda ba, ya matso kusa da shi da niyyar ya tambaye shi menene ke faruwa. Again Clark bai yarda ba, ya matso kusa da shi da niyyar ya tambaye shi ko zai faɗa musu abin da yake so, sai dai ya sa a duba musu a record na CCTV camera na mall ɗin. Rafiq ya juyo da sauri ya kalle shi duka, shi ma ba dan Clark ɗin ma ya yi magana ba, ya ma manta ma da akwai wani CCTV a gurin. Ya girgiza kanshi da sauri ya wuce ya gaba. Clark ya ce ko zai bari su je su yi control room, su je su control room ɗin. Ya ce a'a, ba su san ma me yake nema ba. Suka wuce yana gaba har cikin mall ɗin. Ba su jima ba sosai bayan sun samu yin magana da manaja mall ɗin, aka kai su control room. Gaba ɗaya operators ɗin aka tara masa su, daga shi sai su a cikin room ɗin, sai Clark, sauran duk ya kora su waje. Ko in ce sauran duka ya kora su waje. Ya faɗa musu abin da ya kawo shi. Video recording aka fara duddubawa, footage na last 2 hours and half aka fara search. Babu jimawa aka masa playing, ya zuba idanuwansa a saman screen ɗin yana watching. Bayan wucewar wasu seconds, kyamara ɗin ya nuna daidai zuwansu da shigar su gurin. Da aka ci gaba da tafiya, kyamara ɗin, kyamara 2, ya sake nuna ainihin shigowar su mall ɗin. Duk abin da suka yi da inda ma suka shiga, a hankali cameras ɗin suka yi ta finding out na komai. Suna fita, kyamara 1 ya sake nuna inda suka tsayar da Nusra na riƙe da ita. Abun da ya ba su wahala kaɗai shine namban cab da suka shiga, wato abun hawa. Duk iya ƙoƙarinsu na son su gano lamarin ya rikitar da su. Hankalin Rafiq ba ƙaramin tashi yayi ba, ya saka suka fita daga mall ɗin. A hankali bai haƙura ba, ya sa suka bi hanyar da suka nufa. Guard ɗin suka fara ƙoƙarin bin shi, ya ce su koma gida. Ba don sun so ba, haka ne suka nufi gida suka ƙyale shi. Wasa-wasa tun ana batun counting awa daga ɗaya har ma abu ya fara tafiya up to awa 5. Sun zagaye duk inda suke tunani ba su gani ba. But ko irin colour ɗin cab ɗin ma da suka shiga ma bai gani ba. Kan dole ma ya haƙura ya saka direba ya juya suka nufi mansion. Suna tsayawa a harabar gida, security nashi suka buɗe masa ƙofa. Ya fice, idanuwansa sun sauya launi, sun koma wasu jajaye. Veins ɗinsa kansa sun fito raɗa-raɗa a waje, kana kallon su. Bai kula kowa ba, duk ya bi ya bi wanda suke masa welcoming, ko kallon su ma baya yi. Ya wuce inda entrance yake, wani irin security door ne na dim glass, na ciki zai iya ganin ma na waje. Pant ɗinsa kaɗai ya yi abun nan ya cire. Door ɗin ya yi welcoming nashi kafin nan ya buɗe ya wuce ciki. Clark ya biyo shi riƙe da wani waya da kuma rigan shi. Subhanallah shine kaɗai abun da na iya faɗa a lokacin da na yi arba da cikin mansion ɗin. Duk gaba ɗaya yadda zan faɗa muku abun ma da tsaruwarsa ma ba lallai ku fahimta ba, but ku dai hasko kyawunsa a cikin ranku. Ƙarshen haɗuwa iya tsari, duk wani wuri da alatun rayuwa da ake nema a rayuwa to ta bayyana a wurin. Babu abun da babu a ciki, idanuwanku za su iya hasko muku yadda abubuwan da suke tafiya. Tun daga kan falo, gidan ya kasance wani irin aljannar duniya ne. Kujeru kaɗai da aka zuba a kayan decorating ɗin sun kai kimanin set biyar. A first floor kaɗai, falo guda ɗaya ne, amma yanda aka yi ginin da wasu irin pillars da fitilu ke zagaye da shi, sai ka yi tunanin ma sun kai huɗu. Kowanne an yi masa decoration da different colors. Wannan yana wannan ɓangaren, wannan yana wannan, wannan yana wannan. Faɗan tsaruwar abun ba ƙaramin wahala zai bani ba. Na tsakiyar shine yake ɗauke da two set, kuma ma duk ciki ya fi girma. Sauran da ke zagaye da shi an baza su ne wasu irin tsantsararrun royal ne. Fitowar wata 'yar dattijuwa kenan da ta haɗe cikin wani rantsatsen sufa na jikinta sai haske yake. Gold ta ko'ina, ga sanyayyen ƙamshi da take bazawa, ta nufo inda yake ƙoƙarin zama saman wasu lafiyayyun armchairs. Tana tafiya tana kallonsa har ma ya ƙaraso inda yake. Rafiq ta yi calling nashi out. Bai iya ɗagowa ba sai ma da ya kwanta yana sakin wasu irin ajiyan zuciya masu nauyi. Ta zauna kusa da kanshi tana lumshe idanuwa da buɗewa ta shafa kanshi. Saurin juyawa ya rungumo ta, with his color eyes yake kallonta, ya kasa magana.
Hankalinta tashi ta ce, "Rafik, menene yake damun ka haka? Ka kalli yanayin da kake ciki, ka kalli yanayin da kake ciki kuwa?" Ya ci gaba da sauƙi ajiyar zuciya da ƙarfi. Ta riƙo fuskarsa slowly ta zuba masa idanuwa. A tsorace ya ɗago idanuwansa da suka fara tara hawaye ya ce, "Hajiya, I have been seeing it, not for." Ta tsaya kallon shi kafin nan ta samu courage na tambayarsa, "Wace ce ka gani, Rafik? Dan na ga alamar tambayar taka. Na ga alamar maganar da kake bukatan kai ka ganta." Ya ce, "Ita." Hajiya da bata fahimci ma inda ma zancen nashi ya nufa ba ta ce, "Laidiya?" Ya yi saurin girgiza mata kai. Ta yi squeezing face ta ce, "Wace ce ka gani ɗin, Rafik? Ladiya?" Buɗe bakin sa da ƙyar ya ce, "Hauwa." Wata iriyar miƙewa tsaye Hajiyar ta yi tana kallonsa da mamaki ta ce, "Rafik, anya kuwa ita ka gani?" Ya girgiza kai yana matse kanshi da rumtse idanuwansa. Hajiya ta koma ta zauna ta ce, "Me ya kawo su UK? To idan ma su ɗin ne?" Da ƙyar da ya ce, "Ban sani ba Hajiya, but na ji tsoro, don't know ko ma ta yi aure yanzu." Ya karasa magana yana haɗawa da dafe saitin zuciyarsa. Hajiya ta kalle shi da tausayawa ta ce, "Zai iya kasancewa hakan ne, zai kuma iya kasancewa ba haka ba ne. Amma ni dai abin da nake son faɗa maka, kada ma ka sa damuwa a ranka. Ka san condition ɗin da kake ciki, idan ka ce za ka sa wa ranka damuwa komai zai iya faruwa da kai. Ka san kuma abin da bana so kenan ko? Ka yi addu'a, insha Allah idan Hauwa rabonka ce za ta dawo, ka ji ko?" Ya lumshe idanuwansa, hawaye suka sauko daga kan idanuwansa. Hajiya tana kallonsa ta ce, "Kuka, kuka, haba, cry as if it will make you feel better, kai kuka. Cry a lot until you feel like your tears come to an end. Ba zan ma hana ka kai ba. Na san ma raɗaɗin da kake ji a yanzu bai kai kwatankwacin irin wanda ka sa ta ji a shekarun baya ba." A hankali Rafiq ɗin ya zame ya kwanta a jikin hajiyarsa ya ci gaba da kuka sosai kamar ma ƙaramin yaro. Hajiya ta hawaye take yi ita ma ta ci gaba da shafa kanshi. Sai da ya yi mai isar shi sannan ya yi shiru ya ci gaba da sauƙi ajiyar zuciya. Hajiya ta ci gaba da masa nasiha cikin sanyaya kalamanta. Sai ma da ta tabbatar ya fara samun natsuwa sannan ta tashi ta bar shi. A haka, a month live. Al'amari ya tsananta a ɓangaren Rafik tun daga ranar da ya ga Loli a Algeriko ne ko Algeriko ne ko a menene store. Cikin ikon Ubangiji sai bai sake ganin ko da mai kama da ita ba ne, bare ma ita kanta. Even talk ya saka masu kawo masa report, ya baza su a duk inda yake tunanin zai iya jin wani abu a part of her life. And a kullum cikin jerin jiran tsammani yake yi, shi kullum yana jerin masu jiran tsammani. An ganta yake jira ya ji, amma shiru kake ji, babu wannan labari. Ya kammala shirinsa cikin wani suit mai kala uku ne zan ce ko. Niyyar fita yake yi saboda yanzu ko yana ƙasar jinsa yake ma bai da sukuni har sai ma ya fita saɓanin da. Tun daga ranar da incident ɗin ya faru ya daina zama a gida, tare da Clark da direbansa Jack suka fita a mota, suna gaba yana back seat sai tunani yake. Direct Albert Street suka nufa cikin rantsatsiyar motarsa ƙirar Mercedes Benz GLK 350. Cikin wata guda ɗaya da ya gabata duk ya biya hana mai saba ɗinsa sukuni, ya mayar da Ali Jericho kamar gurin zuwan shi, duk da ma ba komai yake zuwa yayi ba, but thinking he could see her one day shi yake ɗawainiya da zuciyarsa har ma yanzu kuma ya ƙi sallamawa. Suna ƙarasawa bayan sun yi parking, Clark ya fito ya buɗe masa ƙofa, ya fita a hankali cikin mutuwar jiki. Ya fara tafiya but ba cikin store ɗin ya nufa ba, ya ɗauki hanya ne ya fara tafiya. Wayarsa ta kiran iPhone 11 Pro ya yi mata irin riƙon nan da ya yaya ma aka taɓa ka za ka iya faɗuwa, kamar ma bai san ciwon kuɗinsa ba da ya siya. Ya yi nisa inda suke yana tafiya a gefen street dab da juna, sun zo wucewa a tare suka gogi kafaɗa da kafaɗa. Matashin da ke tafiya hankalinsa akan waya, kasancewar Rafiq ɗin ya fi buguwa ya tafi zai faɗi saboda hankalin shi san ma baya tare da shi like the young man. Da sauri matashin ya miƙa hannuwansa ya riƙo shi ganin har iya ma kusa kaiwa ƙasa. Ɗagowa Rafiq in yana riƙe da matashin zai yi magana, idanuwansa suka sauka kan kyakkyawan fuskar matashin da ke riƙe masa da hannu a cikin harshen Nasara. Gaba ɗaya jikin Rafiq ɗin ya mutu, ya kasa motsawa saboda tsoron abin da ya hango a kan fuskarsa. Ya tsaya daidai da ƙyar matashin ya kalle shi zai sake magana shi ma ya kame. Suka fara kallon kallo.
A haka suka fara tunani greatly, suna ta tunani, kowa sai sake kallon ɗan uwan shi yake, dan ma wani irin yanayi suka shiga. Lumshe ido Nuras ɗin yayi ya buɗe, ya sake kallon mutumin da ke tsaye in front. A haka a hankali ya ji maganar Anni ta fara dawo masa, kamar ma yanzu take sanar da shi. The resemblance of Rafiq in your face as if it were being torn apart ya sake jefa zuciyarta a damuwa. Ji yayi magana tana masa wani irin amsa kuwa a cikin kunnuwansa. Da sauri ya rufe idanuwansa yana jin jikinsa na shivering. Rafiq, Rafiq da ya samu abun yi ya ci gaba da kallon Nuras without yana iya blinking idanuwansa saboda tsananin mamaki kamar ma da suke yi ma da matashin. Nuras ya yi ƙarfin hali da ya buɗe idanuwansa da suka rikide, fuska ta juye da wani irin bayyanannen ɓacin rai. Ko mintuna 2 bai sake yi ba ya juya ba tare da ya yi magana ba ya bar wajen. Rafiq ya bi shi da ido ganin yana neman rasa natsuwarsa like someone who has lost his mind. Ya juya to where he left his driver da Clark. Cikin hayaniya ya ce Clark ya yi masa following footstep na Nuras. Yana son sanin wane ne shi da duk abin da ya shafi rayuwarsa. Clark ya amsa da sauri ya bi bayan Nuras ɗin da ya fara yin nesa da inda suke. Kai, gaskiya fa akwai wahala. Littafin ɗan mace kenan wanda kuke saurara. A littafin nan za mu dakata. Littafin ya samu rubutu daga ita marubuciyar wanda ni na kasance makarancin nake karanta muku, wato Real Smasher. Saboda haka dai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.